Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkan mu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarin mu mai suna Auren Wata Tara. Wanda marubuciya Miss Hajjo ta rubuta muku shi, wanda yake zuwar muku daga Dausayi TV Channel. Tare da ni mai gabatar muku, Maman Al'amin. A baya mun tsaya ne a inda da ƙyar ta samu ta shawo kan Baba ya yarda zai maido ta, amma da sharaɗin sai dai Habiba ta koma wajen dangin babanta don ba za ta shafa wa 'ya'yan shi kashin kaji ba. Ajiyar zuciya Zara ta sauke ta ce ta yarda. Ko da Baba ya maido Mama Rabi, bayan ya mata kashedi sannan ya ɗora da cewa arzikin Zara ne ta ci har ya maido ta. Mama Rabi kukan nadama har da durƙusawa kamar za ta yi wa Zara sujjada. Tana mata godiya ta ce, har kunyar haɗa ido nake da ke Zara, ki yafe min irin zaluncin da na dinga miki. Shi yasa aka ce duk wanda ya riƙe Allah shi ya riƙe babban bango. Na tsane ki, na tsangwame ki, na so ki wulaƙanta, ki ƙasƙanta, sai ga shi Allah ya ɗaukaka ki, ɗaukakawar da ba kowa zai samu irin ta ba. Zara, a yanzun kina ɗaya daga cikin macen da za a yi alfahari da ita a duniya. Ki yafe min Zara, na yi nadama. Har kunyar haɗa ido nake da ke. Ga shi nan muna cikin cin arzikinki. Shi yasa aka ce ka ji tsoron mutumin da ka wulaƙanta. Murmushi kawai Zara ta yi ta ce Allah ya yafe mana tare mama. Kwana 2 Zara ta yi wanda cikin kwana biyun Mama Rabi kamar ta goya ta. Abinci ma sai ta tambaye ta irin wanda take so. Dan tunda Mama Rabi ta san cewar Zara MD take aure, ta saddaƙar, ta san Zara ta yi ɗaukakar da babu mahaluƙin da ya isa ya yi ƙasa da ita. Gwara ma ta yi haƙuri ta dangwali arziki. Rayuwar su Zara na tafiya yadda ya kamata. A haka har lokacin bikin su Cuci ya gabato. An fara shirye-shiryen da ko'ina ɓangaren Zara da MD ma sosai suke shirin bikin nan. A haka har lokacin bikin su ya yi. Zara hankalinta duk ya kasu biyu, ga gidan Ammi ɓangaren Cucu, ga can Funtuwa ɓangaren Asmi. Tunda aka fara bikin take shan gayu da wankan gwalagwalai. Sosai suke shan masifar kyau ita da yaranta da suka fara tafiya gwanin sha'awa. Duk inda suka gifta sai an yi sha'awarsu. Ana gobe ɗaurin aure ta samu damar zuwa Funtuwa, wanda motoci takwas suka yi mata rakiya tare da security. Yanda ka san matar shugaban ƙasa. Ita kanta Zara ta kalli wannan ɗaukakar da Allah ya mata har hawayen farin ciki take. Wai ita ce Zara da ba a bakin komai take ba yanzu ta ɗaukaku har haka. Ko da ta isa unguwarsu duk manyan motocin sun cika wajen, kowa sai ɗaukin su gaisa da ita ake. Sai da ta gaishe da tsaffin layinsu bayan ta yi musu alkhairi kafin ta shiga gidan su Asmi. Da ƙyar ta samu ta shawo kan mutuniyar tata akan ta yi fushi sai yanzu take zuwa. Da ƙyar ta fahimci bayaninta na cewar hidimar gidan su mijinta ce ta hana ta sakat. Yau ma da ƙyar suka bar ta ta taho. Nan aka ci gaba da shagali da Zara ta tare gidan Zara da dare gidansu ta je don ta kwana, zo ku ga murna wajen Mama Rabi. Ta ce lale marhaban, ga 'yar arziki ta zo, 'yar albarka, sannu da zuwa, jikokina sannunku. Ta faɗa tana yin sama da Little, ita dai Zara murmushi kawai take. Bayan ta gaishe ta, nan Kairat ta ruga da gudu tana murnar ganin 'yar uwar tata. Haka Safiya da yanzu ita ma ta zama budurwa. Mama Rabi kusan raba dare sai tana goye da Little, da ƙyar Zara ta samu ta sauko ta. Tana mama za ta gajiyar da ke. Kira take ba komai 'yar nan, bari in goya abuna. Washe gari aka ɗaura auren Jabir da Asmi tare da Cucu da Adil. Na Asmi Funtuwa aka ɗaura, na Cucu kuma a Kedi, kasancewar an haɗe dinner ya sanya aka kai amarya da wuri gidan Ammi aka sauke ta. Ƙarfe 10 na dare aka tafi dinner wanda Zara da MD su suka shirya dinner sosai, wajen ya yi masifar kyau da tsaruwa. Amaren ma sun yi anko, su ma angwayen sun sha kyau. Iyayen gayya kuwa MD da Zara ba a magana. Sun yi masifar kyau, duk inda suke suna liƙe da juna. Escort ɗinsu na take musu baya tare da yaransu da ke tsalle-tsallensu gwanin ban burgewa. Sosai kyamarori ke yawo a kan Zara da MD yadda ka san su ne amaren. Zara ko an kame girma, ana zaune ita da ba da tarihin amare. Ita ta ba da tarihin amaren, MD kuma ya ba da na angwaye. Taro ya tashi lafiya, washe gari aka wuce da kowacce gidanta. Cucu Abuja, Asmu kuma nan Kedi. Gab ɗaya gida ɗaya ne tsakanin gidanta da na Zara. After 3 years, fitowarsu kenan daga tafkeken shopping mall ɗin MD da ke Abuja.
Waiwaye ta dinga yi inda za ta ga Akbar don tun da suka fito ba ta gan shi ba. Sosai na ga ta ƙara kyau da wayewa, tana sanye da baƙar doguwar riga abaya mai shegen tsada. Ta yi rolling gyalen sosai, ta yi masifar kyau, ga fuskar nan tata. Kallo ɗaya za ka yi mata ka san tana samun hutu. Don jin daɗi, juyawa ta tana kallon MD da ke riƙe da ƙaramar ‘yarsu wadda ta ci sunan Amira. Halimatu Sadiya, ana kiranta da Amira ita ma. Watan ta 5 da haihuwa, kamar ta ɗaya da Zara rai da rai. Ta ce, "Sweetheart, wai ina Akbar? Tun fa da muka fito ban gan shi ba." Cike da damuwa MD ya ce, "To ko ya yi wani wajen nan?" Kafin ya kalli Ahmad da ke wasa da ƙatuwar bindigar wasa ya ce, "My boy, ina ɗan uwanka ya shiga? Ba tare kuke ba?" "Dad, ni ma ban gan shi ba, inna lillahi." MD ya faɗa ya ce, "Ki duba sai a farfajiyar nan, ni kuma bari ne maza na duba a ciki." Ya faɗa yana komawa hankali tashe. Zara ta riƙe Ahmad ta dinga dubawa, duk yaron da ta gani sai ta duba shi. Gaba ɗaya hankalinta duk ya tashi, can ta hango shi gaban wasu, cikin sauri ta nufi wajen, tana zuwa ta kama hannunsa ta ce, "Ina ka je Akbar? Tun ɗazun muke neman ka, ka ba mu wahala, so kake ka ɓace a wajen nan?" Akbar na hawaye cikin shagwaɓa ya ce, "Mom, waɗannan ne sun ƙi bani bebinsu." Ya faɗa yana nuna mata wanda ke tsaye doguwar. Ɗagowar da Zara za ta yi idonta ya sauka akan Hafiz da ke riƙe da ƙaramar yarinyar da ba za ta wuce sa'ar Amira ba. Sai ƙaramin yaro da bai wuce shekara 2.5 ba. Waro idanu suka yi a tare, Zara ta ce, "Hafiz." Shi ma cikin muryar mamaki ya ce, "Zara, dama rai kan ga rai." Mamaki ɗauke da fuskar Zara ta ce, "Wallahi ya Hafiz, kwana da yawa." A sanye ya ce, "Kin yi wuyar gani. Zara, sai dai mu ji labari, sai dai mu ji labarinki." Murmushi kawai Zara ta tana kallon matarsa ta ce, "Ko matarka ce?" "I, matata ce, sunanta Aisha. Waɗannan ɗin kuma yara ne, babban sunansa Haidar. Wannan kuma takwararki ce na sanya mata. Kai, masha Allah, Ubangiji ya raya mana su. Gaskiya ina godiya da takwara." Ta faɗa tana miƙa hannunta ta amshi ‘yar Akbar. Ta amshi ‘yar. Akbar na ganin haka yayi wa Hafiz gwalo ya ce, "Ye, ka gani mom ɗina ta amso mana bebin kuma da ita za mu tafi gidanmu tunda ni ka hana ni." Dariya Hafiz ya ce, "Oh, ita ce mom ɗin taka kenan?" "Eh, saura dad ɗina shi ma yanzu zai zo mu tafi da bebin." Hafiz na jin kishi a ransa, da yanzu waɗannan yaran duka nasa ne, in ban da ƙaddara ta raba su. Ya kalli Zara ya ce, "Akbar yaron ki ne kenan?" "Eh, ya aka kuka haɗu?" Murmushi Hafiz ya ce, "Tun ɗazun yake bin mu wai sai mun bashi Zara ya tafi da ita gidansu. Kar ki ga har kuka ya dinga mana. Allah sarki, ashe rabon mu haɗu ne." ‘Yar dariya Zara ta ce, "Allah kenan. Ko har ya yi kamu ne kenan? To ai shi kenan tunda ta dawo wurin mamanta, ka ga ga ka ga bebinka ko?" Ta faɗa tana kallon shi, tsallen murna ya ce, "Yes mom." Kallon matarsa Hafiz ya ce, "Wannan ita ce Zara da nake ta baki labari." Ashe Aisha da fara'a a fuskar ta ce, "Allah sarki, ita ce kenan, ina yini?" Ta faɗa tana kallon Zara, "Lafiya ƙalau momin takwara, ya gida?" Sai da suka ɗan gaggaisa da Zara, Hafiz jikin shi gaba ɗaya ya sanyi. Ya san duk duniya babu macen da ya so kamar Zara, amma yanzu ta yi masa nisa da har abada shi da ita sai dai kallo. A sanyaye ya ce, "Zara, ina son daman haɗuwa da ke domin baki haƙurin abin da ya faru. Wallahi ƙaddara ce ta raba mu, lokaci guda kawai na ji an cusa min tsanarki a raina. Wanda sai da na dawo hayyacina na shiga tashin hankalin da ban taɓa shiga ba. Jin cewar kin yi aure har kin haihu, wanda har sai da na kwanta ciwo kafin na warke. Har na auri matata Aisha, cousin sister ɗita ce, yaran mu biyu da ita. Wanda ita ma ina yawan ba ta labarin ki tun tana kishi har ta zo ta daina. Dalilin ƙaunar da nake miki ya sanya har na miki takwara." Sosai jikin Zara ya yi sanyi, bata iya cewa komai ba sai murmushi da ta yi. Ta ce, "Yanzu kana wane gari?" "Ina nan garin, a nan na samu aiki." "Masha Allah. Ubangiji ya taimaka." Zara ta faɗa daidai isowar MD wajen. Zara na ganin shi ta ga yadda ya sauya fuska, sai da ta so ta yi dariya. Ta san ba komai ba ne sai ganin Hafiz da ya yi. Hafiz ko da kanshi ya je suka yi musabaha suka gaisa a wayance. Zara ta gwada wa MD takwarar da ya yi mata. Nan ne ma ya saki fuska har ya ɗauki bebin. Wanda Hafiz ya ɗauki Amira, musayar namba suka yi tsakanin Aisha da Zara akan za su yi zumunci. Bandar ɗin wanke MD ya ba wa takwarar matar. Kuka Akbar ya sa musu da za su tafi, shi sai an tafi da bebin, duk dariya suka yi masa.
Da ƙyar aka samu ya haƙura shi ma don an yi masa wayo da cewar za a kawo masa ita. Sai da suka biya gidan Tutu da ita ma tana da yaronta guda Sadiq, yanzu kuma tana da wani cikin. Asma ko yarinyar ta ɗaya ita ma Zara aka sanya mata. Gidansu da ke nan Abuja suka wuce ko da dare yayi. Ganin yadda MD ke shan ƙamshi Zara ta gane. Na ganinta da su Hafiz ne da ya dan a zamanta da mijin nata ta san yana da tsananin kishi. Wanka ta je ta yi na birkita mishi lissafi bayan ta feshe jikinta da turarurruka. Ta baya ta je ta rungumo shi cikin muryar shagwaɓa kamar za ta yi kuka ta ce, "Wa ya taɓa min kai, sweetheart? Yau zaman garin nan ya gagare shi." Dariya da bai shirya ba MD ya tare da janyo ta jikinsa ya rungume ta tsam a jikin shi. Ya ce, "Wa ya isa ya taɓa ɗan Zara, mijin Zara, baban Zara, sannan kuma ya kwana lafiya?" Kafin ya haɗe bakinsu waje ɗaya su lula duniyar ma'aurata. Tammat bihamdillah. Alhamdulillah, alhamdulillah. Duka-duka a nan muka kawo ƙarshen wannan littafi mai suna Auren Wata Tara. Kurakuran da muka yi a cikin shi Allah ya yafe mu, Allah ya ba wa al'umma damar faɗakuwa da saƙon da yake isowa zuwa gare ku. Ku ci gaba da kasancewa da mu a koda yaushe domin kawo muku daɗaɗɗen labaru. Assalamu alaikum.